Fa sai dai mu ce inna lillahi, domin yanzu yanzu nan labari ke tsakanin da cewa fa an kashe wata mata a jihar Niger bacin da ta yi ɓatanci ko in ce ta zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A wani lokaci ba, abin ya faru ne shekaran jiya ranar 29 ga watan August, a inda ake zargin wata mata mai sai da abinci mai suna Amma ta zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda gidan jaridar AIT suka rawaito, faɗa ne kawai tsakanin Amma da nephew ɗinta a garin Igwama, inda ya ce mata shi namiji ne zai iya auren mata huɗu, don haka yana so ya aure ta ya cike sunna. Da suka ce yayi mata magana ne cikin ra'a, ita kuma ta maida abin faɗa fa ta faɗi mangaru marasa daɗi akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To bacin ta yi wannan furucin ne fa mutanen gari suka kai ƙarar ta wajen sarki, ko in ce mai unguwa, ko in ce mai garin Kasuwan Garba da ke Mai Riga Local Government, wanda a gaban mai unguwar fa ta ƙara maimaita abin da ta faɗa. Mai unguwar ya miƙa ta wajen hukuma. To a lokacin kuma jama'a sun taru, ransu ya ɓaci fa, nan ne suka mata abin da suka mata. Mai unguwar ya yi ya bakin ƙoƙarin su ganin ya miƙa ta wajen jami'an tsaro fa, kafin a ce menene fa mutanen gari da suke wajen faransu ya ɓaci ya harzuka, wanda sai suka kai ta lahira. Labarin da ke tsakana dai a yanzu an ce ita ma musulma ce, shi ma na fiye nata musulmai ne da duka. Kuma hali yanzu hukuma ta kama mutane 11 da ake zargin da sa hannu ko in ce da kashe ta. To kusan irin wannan topic ɗin fa suna da sensitivity sosai. Wasu mutane suna ganin da cewa fa laifin hukuma ne da ba su kare ta ba, wasu na ganin da cewa laifin ta ne abin da ta ba daidai ba, bata kyauta ba, amma bai dace a kashe ta ba. Wasu suna ganin da cewa abin hukuncin da aka mata yayi daidai, wasu na ganin da cewa fa lokacin da aka mata ba a kyauta ba, kuma addinin musulunci bai ba kowane mutum dama bai ɗauki doka a hannun shi. Amma dai kamar yadda aka saba, kada ku yi nisa da wayoyin ku, ina nan ina tattaro bayanai sai har ina ƙara zo in gaya muku abin da ya faru nan ba daɗewa ba. Allah samu dace. Sannan kuma idan kuna son ga bidiyon yadda aka yi da kuma yadda abin ya faru, ku duba Instagram story na. Idan ba ku gan shi a lokacin ba, ku dan bani lokaci da Allah, ba na son mita.